Wallahi Malam MD, ni a nawa ganin kaga wannan matsalolin da ake ta faɗa na Najeriya da wannan jahilcin na mutanenmu, wallahi ni gani nake duk ana sana aka sa shi. Ba wai abu ne wanda haka yake zuwa ba. A'a, intentionally ake ƙirƙirar shi. Ana sane duka waɗannan abubuwan ake sa su, duka ana sane. Ba wai abu ne ba, ana sane ake lalata hukumar tsaro, ana sane ake hana mutane su waye, ana sane ake lalata ilimi, ana sane duk wannan abun muradan ƙasashen yamma ne. Na ɗaya, idan mutane suna da ilimi, suna da wayewa, ba za a yi musu abin da ake musu ba. Ka kalli ƙasashen Turai, ai wayayyu ne mutanen su. Ta ina za su yadda a yi musu wannan abin? Ka gani? Hukuma idan aka bata wadataccen kuɗi, ɗan sanda, soja, immigration, custom, kowa a cikin wadata kuɗi, to ina yake da lokacin da zai ƙasƙantar da kanshi a gurin talaka ko a gurin wani mai kuɗi? Ko wani ya wani cin hanci ya bashi, yana da wadata. Abun kunya ne ma a gan shi, shi yana ganin ya isa, isasshe ne shi, saboda abin da kake takama da shi na wadata yana da shi ko ya fi ka. Ka gani? Haka ilimi, idan aka zauna aka ba da ilimin tsantsa, shi ma nan wata hanya ce da mutane za su san 'yancin kansu da darajar kansu. Kai hatta a addini, Malam MD, ana sana ake barin malaman su ma su ƙi zama su ba mutane ilimin gaske, su zauna su yi ta zage-zage da batsa a mumbari, sai ai kamar ba a sani ba. Kamar ƙasar da take bata san ciwon kanta ba haka aka mai da ita. Ka gani? A ba su kuɗi su dinga nuna maka kar ka fita ka nemi 'yancin kawai ka zauna kai addu'a. Amma suna nan suna zuga wasu suna neman 'yanci a wata ƙasar. Amma a ƙasarsu sai su ce haramun ne a nemi 'yanci. Haramun ne a yi wa shugaba. Duka ana sana ake kawowa wannan abubuwan. A ji daɗin hanyar da ƙasashen yamma za su shigo su yi sata, su ma ba abin da ya dame su da burinsu, tunda su ma za su sata, mu sata mu ba ku, kai kuma talaka ko oho. Ƙasa mutum miliyan 200 da wani abu, amma in ka haɗa mutum miliyan 200 da wani abu, ba za ka samu cikakken mutum, ka ƙirga mutum miliyan 30 ko miliyan 50 da suke amfana a ƙasar, suke jin daɗin ƙasar, suke da arzikin da suke jin daɗin ta ba. Miliyan kusan 150 ɗin nan suna rayuwa ne a ƙasar rayuwa. Ba za ka gane ɗan mutumin da yake Najeriya yana cikin masifa ba, wallahi sai ka fita ka bar ƙasar. Duk yadda za ka ji zafin abun a cikin ƙasar, wallahi tallahi sai ka fita. Kaga yadda ake rayuwa a wani guri, kaga yadda abinci baya cikin wani problem a rayuwa, kwata-kwata baya cikin damuwa. Duk kai da kawar da mutane suke yi da guje-guje ba damuwarsu abinci ba, wani abu ne na daban a rayuwa, amma an wuce shi. Mutane ba su da lokacin da wai su samu kuɗi su cika sito da abinci. Kullum mutane suna yawan supermarket siyan abincin da za a ci na kwana 3, 4, 5, saboda baya cikin damuwa. Ka gani? Amma Najeriya fa, ka ga mai rufin asiri yanzu shine wanda yake tara abincin wata 1, wata 2. An koma mai kuɗi ma a tsorace yake, mai kuɗi fa, amma shi ma tsoro yake ji. Me tsoro? Kullum stan shi a cike, a kori kura ta dankare a stan shi. In ya leƙa ya ga sto ya ƙasa, dandanan ya ƙara cikawa saboda tsoro. Ai tsoro ne. Ka gani? Ƙasashen wasu da suka ci gaba ko sto ba su da shi. Mafi yawa ba su da sto. In ma an yi sto ɗin, zaka ga wani sa'in shirgi ake sawa. Yar durowa kicin a nan zaka ga yar buhun shinkafa ta algararan nan, yar ƙarama 5 kg, 10 kg. Ba kowa ne ma yake ajiye 20 kg ba. An ajiye ta, ta ƙare, an je an ƙara siyowa. Yar taliya, haka dai, haka dai, haka dai, haka dai, haka ake rayuwar. Kai mutum ma in ya ce ba, in ma baka nemi, in ma baka dafa ba za ka ci. In baƙunta ka je, ba batun a dinga, ba batun ana baka abinci kana jin kunya, a'a, roƙonka ma ake a baka. In son samu ne ma a zuba maka ka tafi da shi. To ko yaya wanda yake wani gurin in ya tuna rayuwar da ake a Najeriya, shi sa sai ka ji ciwo, sai mutane su dinga ganin kamar zafafawa kake. A'a, wani rayuwar idon ka ne ke ganin maka wani abu. Ƙasar kuma ko baka ciki, ‘'ya'yanka, ‘'yan uwanka, masoyan Annabi, don haka gaba ɗaya ruhinka yana ƙasar, yana nan ƙasar taka, wallahi tana nan. Jikin naka ne a ciki, amma ruhin da tunanin da ƙwaƙwalwar da zuciya duk ya tafi can. Allah ya rufa mana asiri. Amma ƙasar nan, maganar gaskiya, tana neman aiki. Wallahi tana neman aiki.
Gaskiya Najeriya akwai matsala.